Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wace Kazo. Shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar kullum, shiri ne wanda muke gayyatar masu ruwa da tsaki mu tattauna maudu'ai nau'i daban-daban waɗanda suka jibanci sha'anin turka-turkar siyasa, al'amuran yau da kullum, ko kuma abin da suka jibanci sha'anin ta da gwamnati. Mu kuma bakin mu dama domin su sharhi da fashin baki. Manufa wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu kuma faɗakar da su akan maudu'in da yake akan gaba kuma wanda ake tattaunawa. Muna karɓar bakuncin tsohon darakta janar na hukumar nan ta ZAGIS, wato Honorable Hassan Idris Gusau. Ya shigo a wannan ɗaki, ba wannan karo ne na farko da muka taɓa zantawa da shi ba, amma dai a wannan shirin na Da Wace Kazo wannan shine karon shi na farko. Kuma za mu tattauna ne a ingausa akan abubuwan da suka jibanci sha'anin harkar siyasa, musamman siyasar su ta jam'iyyar APC, da kuma abubuwan da suka bijiro bayan sun miƙa mulki ga gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare ƙarƙashin jam'iyyar PDP, da zarge-zargen da suka biyo baya na yunƙurin cin zarafin mai gidansu, tsohon gwamna Bello Muhammad Matawalle, na zarge-zargen da suke bibiyar shi da shi, da kuma ƙila su ma yadda suke kallon kamun muddin ita wannan gwamnatin. Kuma mu ji daga gare su ko suna ganin za a iya samun wani abu daban da abin da suka yi, duk da irin a ikirarin da su waɗanda suka shigo gwamnati suka fasa cewa suna zargin ba su da ƙwarewa ga sha'anin tafiyar da gwamnati. To yanzu ga dama an ba su, sun shiga, su suke da gwamnati. To yana da kyau su ma mu ji daga gare su ya sun kaga kamun luddayen su, kuma me suke tunanin gwamnatin Dauda Lawal za ta kawo wadda ta bambanta da su abin da sun kai. Honorable DG, muna maka barka da shigowa.
Ta assalamu alaikum.
Sunana Anas Sani an kami zan ja akala wannan tattaunawa tare da abokin gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin.
Honorable, ka daɗe kana siyasa kuma ba irin darasin da baka gani ba, amma zaɓen 2023 ya zo da wani darasi kala daban. Wani irin kalar darasi za a ce ka koya a zaɓen 2023 a jihar Zamfara?
Ta auzu billahi samir alim min shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum yan uwana yan jarida da dukkanin al'ummar jihar Zamfara har ma na wajen jihar Zamfara da suke kallon mu. Kamar yadda bayani ya gabata, shi Dr. Anas ya riga ya yi introduction mai kyau na cewa ina aka hito, ina za, ina ma muke yanzu. So babban darasi, in ji straight ga tambayar ki, babban darasi da na koya ga siyasa ta 2023, from 2019 to 2023, babban darasi, mun ga masoya na ƙwarai a siyasar jam'iyyar PDP da mun ka faru har mun ka dawo APC. Mun ga masoya na ƙwarai, mun ga masoyanmu, mun ga masoyan mai daraja gwamna, mun ga minahikai waɗanda ake kira minahikai masu tikiti, waɗanda jikokin ɗan ubanyo ne, mun gansu. Sannan mun ga masu huska biyu, mutum zai zo yanzu ya zanna da ke ya ce ma lahiya lau, walla walla, ba matsala, yana ɗagawa na wurin already gwiwa yamma. So wannan shine babban darasi da muka koya, kuma muna godiya ga waɗanda suka nuna mana soyayya, suka nuna ma mai gidanmu soyayya, mai daraja gwamna da dukkanin jagororin jam'iyyar APC soyayya, suka yi abun da suka yi na taimakonmu da ganin mun samu nasara. Muna jinjina ma waɗannan kuma muna musu godiya, Allah ya saka musu da alheri.
To amma Honorable, ka taɓa tunanin a ce kila haɗakan nan da an kai, duk wanda ya saurari kalaman Bello Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara, shi ya yi ƙoƙarin haɗa gidajen siyasar APC ne domin a samu abin da ake kira political stability, kuma ya yi da niyya mai kyau na ganin cewa dai ita APC a dunkule ta zama abu guda domin to amma sai gashi an samu matsala, kuma babban matsalar inda an ka bashi matsala shine Zamfara Central.
Na'am.
Wai menene kake gani gwamnan Matawalle ya kasa yi ma 'yan Zamfara Central da dai suka ɗauki karan tsana na siyasa sun ka aza mashi?
Alhaji, shi ɗan adam baka hana shi da dukkanin yadda ya ɗauki rayuwa ta yi, because su Zamfara Central, ba ma Zamfara Central ba, kawai da kace har da wasu ƙananan hukumomi encountering problems, amma specifically Zamfara Central, quite alright, babu inda na samu roman demokaradiyya irin Zamfara Central.
Gaskiya.
Kwamishina kawai, kwamishina kwara huɗu gare mu cikin garin Gusau. Kwara huɗu.
Yana da huɗu ita ma.
Yana da kwara huɗu.
Takwas.
Muna da special advisors ga sunan birjit, DGs a cikin garin Gusau muna da DG ya kusa kwara 50. Muna da SSA, SSA da SA da ake kira masu gajeren wando, SSA ne wanda an babba nai, muna da su sun fi kwara 500 cikin garin Gusau. So wannan abu ne na ɗan adam.
Dan adam duk yadda ya ɗauki lamari ne, bayan da za a yi ka ce maybe ya ce gabas ya yi, da wuya kai a matsayinka na ɗan adam ka ce ka karkato shi ya dawo yamma. So al'amari ne 'yan Zamfara Central sun yi abin da sun kai, za su gani. Mun yi waya da mai girma gwamna yake cewa, Hassan, in mun yi alheri al'umma za su gani, in ma sheri mun kai al'umma za su gani. So ni Dr. Anas, abin da nake son gayi ma su mutanen da dunna ba mu gwiwa wajen 'yan Zamfara Central, kowa from any zone sun ka fito, za su gani ga abin da sun kai ga ƙwaryar su. Ba dai suna kallon cewa mu tahi ba, to mun tahi. Kuma dama shi dai Allah shi ka ba da mulki, kuma ya bayar da shi, ya ba mu shi a 2019, sannan kuma a 2023 an zo an yi abin da an kai, sannan kuma duk kamance muna kotu.
Ƙwarai ku.
Insha Allahu muna expecting za mu samu good result. Abin da ke faruwa, akwai mutanen da kamar da ni faɗi ma tun farko, mu sun san mun musu adalci ko mun yi iyakar ƙoƙarin mu. Akwai wanda suke ganin ban musu ba. To tunda suna ganin akwai wani da zai iya yi da mu, ga shi ga su ya musu abin da mu ba musu ba, shi kenan.
To, yanzu kamin wannan, shi ne daraja gwamna, waɗanne darussa za kake ganin ya kamata a ce shi ya koya a sifasar, la'akari da kyakkyawan niyyar da ya yi, waɗanda abubuwan da ya yi, kuma aka zo aka samu akasi?
Eh, quite alright.
Kuma bari in ɗora ma, kuma akwai mutane na ganin cewa a yanzu akwai masu ra'ayin cewa ya kamata ya dawo ya rungumi masoya ne na gaskiya, la'akari da cewa a kuskuren da ake gani a lokacin shine ƙoƙarin jawo waɗanda ba ɗayan goyo ba, kuma ya ƙoƙarin dole sai ya goya su, kuma sai bar nashi ɗayan bai goya ba, aka zo aka samu matsala.
Wannan magana babu gyara cikin ta, doctor, because bai yiwuwa ba me ake ce ma wannan dabbar, wai hankaka mai da ɗan wani naki.
Dan wani daki.
Bayan da za a yi, doctor, yanzu ɗan ɗanka na cikin ka in yi expecting wai ɗan ɗanka na cikin ka ya zama 100% loyal garan don shekara 30 ko 40, kai ya kallo, kai ka ci da shi, ka sha da shi, ka sa cikin mota, kai ka kashe university, ya zama abun da ya zama.
Ƙwarai ku.
So ya nika tunanin ni Hassan Idris dan Dr. Anas Sani Anka zama 100% loyal garan? Bai yiwa.
Zai yi ba.
So abun da muke kira ga tambayar da kai, quite alright, mai girma gwamna, ni yanzu ko ban yi wa magana ba, ni na san wallahi wallahi cikin zuciyata ya ɗauki darasi, ya ɗauki babban darasi na cewa aminai ne, masoya ne, su ya kamata ya fara runguma. In ka rungume su, ka gina su, ka yi duk abin da ya kamata, duk wani mai sha'awar ta ka zo, to ya biyo bayan yaranka.
Shi kama.
Ba zan so in faɗi sunayen wasu gidajen siyasa ba, because kowa da ni da mai girma gwamna na gani mai nace, "Excellency, we cannot run away from siyasar gidaje, dole kowa da gida ne." Kamar yadda duk ba da misali, dan dan Anas Sani Anka dole ya san lalle Anas abba ba nai, dan dan Hassan Idris Abdulrahman dan ɗana ya san lalle wanga babana ne. To bayan da za a yi wai dan ɗana ya zo yana biyar Anas Sani Anka ganga ganga, ya ga Anas zai faɗa rami ya ce bari ya sauri ya tallabo shi, da ya ga mu za mu faɗa rami mu biyu, to ni fa zai wuri na fa zai fara yiwa.
To
So don haka ni ina da yaƙinin mai girma gwamna ya riga ya ɗauki darasi, wanda Hassan Idris ya faɗi, wanda wani ya faɗi, masoyi ne ko gai ya faɗi, na ina da yaƙinin mai girma gwamna ya ɗauki darasi. Dole ne mutum ya zo ya ɗauki ɗiya ne, ya ɗauki yara ne, ya gina su, wanda shine babban Ummul aba'isa da ya kawo matsala ga duk abin da ya sa muka yi encountering, because there's no way ko mukami zaka ba ka ɗauki wani ka bashi mukami wanda yana iya samun benefits na manya-manyan kuɗaɗe, to wallahi wallahi mai gida ne zai fara zuwa ya gina, kuma shi zai fara kwashe masiri ya taya fara gayi mai kafin kai da ƙarshe amma zo a yaƙe ka.
da ƙarshe a dawo a yaƙe kan ta.
So abin da muke cewa nan, mai girma gwamna, kamar yadda nice, ya riga ya ɗauki darasi, amma muna gayi duniya ta ji for the sake of record na cewa mai girma gwamna, wajen Allah ya dawo da mu ga gwamnati, wanda muna da yaƙinin da izinin Allah za mu dawo, dole za a zo a yi gyara. Wajen Allah ya fara bashi mukamin minista ko wani babban mukami, dole ne mu dawo mu rungumi waɗanda an masoyan mu na ƙwarai, waɗanda su suka san daraja tai, su suka san darajar al'ummar da mai girma gwamna yake tare da su, domin a zo a yi tahiya kowa ya ji daɗi, kuma duk inda baraka take a ɓarke ta. Sulhu, kamar yadda ka faɗi, mai girma gwamna ya yi ƙoƙari, ya yi iyakar ƙoƙari na, but still an samu wasu waɗanda na yi gwiwa akan sulhu, kuma wannan mun ba su da gwiwa su, ba gwiwa ba, har ƙasusuwan gwiwa sai sun gani, sai sun ga kayan su. Mu dai Allah ya sani mun yi shi da zuciya guda, ko mun yi shi da niyyar gwamnatin al'ummar jihar Zamfara su samu sauƙi, A samu ci gaba, a haɗa kai domin a ciyar da jiha gaba. So maganar a taimakon yara, mai girma gwamna ina da yaƙinin by now ya riga ya gama plans. Su plans na ya taimaki yara ne ya ma gama, domin duk wanda ka mu'amala da mai girma gwamna a recent times ya san cewa akwai a lot of darussa da ya ɗauka, kuma akwai a lot of gyare-gyare da zai yi.
Alhamdulillah, Hajiya.
Honorable, ka yi aiki da Matawalle kuma ka san ko wane ne shi.
Na'am.
Menene za ka iya tunawa da shi akan aikin da ya yi, ko kuma in ce aikin da ya yi a shi gwamna Matawalle?
To Matawalle mutum ne mai mutunta ɗan adam.
Aikin da ka yi da shi directly.
Abu na farko da zan gayi muku kenan. Na fara mu'amala da Matawalle showing around 2017, wanda mai girma gwamna da kaina ya nemi lambar wayata, ya kira ni ya ce, "Hassan, na ga yadda kake jajircewa na ƙoƙarin jihar Zamfara ci gaba, ina son ka zo mu yi siyasa tare, mu in Allah ya ba mu gwamnati mu yi aiki tare domin ci gaban jihar Zamfara." Tun a wancan lokacin abinda mai girma gwamna ka gayi min, "Hassan, gwamnati ta yi Allah ya ban 70, 60 to 70% matasa zan sanyawa, because ku ne ke da future, ku ne brain ɗinku take fresh, kuna iya cracking brain ko hikai da initiative da kyau da kyau." Kuma ga ya ta tabbata. Lokacin da Allah ya ba mu gwamnati, mutane da yawa sun dinga kira na, "Hassan, a baka chairman na local government, a baka secretary, a baka commissioner, ina a baka ina." Ina dai cewa mu roki Allah ya taimaki mai girma gwamna a samu ci gaban jihar Zamfara. Da ƙarshe ina zanne ni samu kira daga SSG office na cewa an bani mukami. Na fara mukamin chairman governing board a wannan ZAGIS din, kahin bayan 'yan watanni in koma director general, wanda na shugabance ta almost shekara 3 kafin a kawo min SE. Abinda muke so in gayi muku, babu wani lokaci da nake neman in haɗu da mai girma gwamna akan ci gaban office ko aikin da gwamna ya ba, wallahi ban samai ba. In fact, tun lokacin da Aliyu Usman Katsina na ADC ɗin gwamna da su Awwal Odili ɗinsa, wallahi su yake kira ya ce ku kira DG Zagis. Ina faɗin wannan for the sake of record. Wallahi akwai wata rana, Allah ya ji kan Alhaji Ibrahim Mallaha, His Excellency ya sa an ka kira ni. No, normally da aka kira ni, whether yana government house ko yana a gida ne, tun daga first gate an riga an ba da sunana har office ɗin gwamna. Da na zo kawai ga sunana na za a ce mutum nawa na zo da su domin zanga gwamna. A mutunce haka nake mu'amala da shi. A wannan ranar da aika na je gidansa, chief details I can recall, shi ya zo ya tarban, ya ce DG Zagis, na ce mai i. Ya karɓi lambar wayata, ya ce lalle ga Excellency yana sama amma zai sauko. Ko da ya sauko an sanya mai projector, ya kalli wasu ayyuka, wani ziyara aiki da ya kai. Bayan ya gama yana tashi, ba abin da ya ce, "Ina DG Zagis?" Wallahi a wurin, Hajiya, akwai Alhaji Ibrahim Mallaha, Allah ya ji kansa, akwai Alhaji Bala Bello Maru, akwai manyan mutane su Alhaji Kabiru Balarabe. Yana juya ba abin da ya ce, "Ina Hassan, ina DG Zagis?" Ina juya mutane na jaye, mun kai magana, ya ce mu je ma office. Haka muka shiga office ɗinai muka yi aiki, kuma haka ne yi aiki da mai girma gwamna wallahi a cikin mutuntawa. So don haka na koyi darasi na mutuntawa, na ba da free hand da dama ka yi aiki da a principal officer ɗinka domin ka kawo mai initiative ɗin da kake gani da shawarwari domin a samar da ci gaba. To the end, ina baki tabbacin cewa na samu approval kusan kwara uku wanda da hannun mai girma gwamna na kawo mai domin ci gaban hukumar Zagis. Approval na farko ya bani, mun gyara hukumar Zagis, mun yi ayyuka a cikinta, mun yi dukkan, mun yi fixing ɗinta da abubuwan da ake buƙata, musamman irin kayan swabe, conducive atmosphere, mun yi extension ma na glass offices da muka yi da hannuna gwamna ya ba approval, muka zo muka yi wannan aikin. Approval na biyu, mun je mun yi printing certificate, electronic certificate of occupancy a Nigerian Security Minting and Printing, amounted to 60 million naira, wanda yanzu haka wannan gwamnatin idan za ta yi maintaining wannan legacy da muka bayar, za a dinga ba al'ummar jihar Zamfara electronic certificate with four security features, wanda a lokacin gwamnatin muka yi wannan. Ina alfahari da wannan, kuma mun san mun bar legacy. Yanzu haka in dai ba wai certificate ɗin an ɗauke su office ɗin gwamna ba, right now suna office ɗin gwamna for the sake of security, suna a cikin safe ɗin inda ake ajiye takardu masu muhimmanci. Mun yi kwafi kusan kwara 30,000 wanda al'ummar jihar Zamfara za su amfana da wannan aiki. Akwai approval da muka samu na DLI 11.3, wani project ne na World Bank da muka yi property tax, mun yi piloting a Gusau, Bungudu, a Gusau da Bungudu. Mun yi selecting ko a wannan ƙaramar hukumar mun yi selecting wasu ward.
So wannan yana ɗaya ga cikin abin da ba zan manta da shi ba, aiki da mai girma gwamna. Gwargwadon hali mai girma gwamna ya mutunta ni a text message ko a WhatsApp ko a waya muka yi communicating ya za a yi jihar Zamfara ci gaba. Wannan ba zan mance da shi ba, kuma wannan ya nuna cewa mai girma gwamna ya iyaka kokarinsa, sai dai mu masa addu'a Allah ya saka masa da alheri.
To ya kun ji kalaman gwamna mai ci Dr. Dauda bayan rantsar da shi cewa duk inda ya samu kanshi a hirarrakin da yake da jawaban shi, a haƙuri da yake ba al'umma, kuma yana emphasizing a ƙara haƙuri domin gyara na da wahala.
Na'am.
Shin wannan na alamta cewa kila bayan ya shiga ofis ɗin nan razana ta kama shi?
A ita razana dama akwai ta, ta riga ta kama shi kuma ya tsorata. Wadda magana ce ta gaskiya, wallahi tallahi billahi wa'annan su ne huruful ƙasami guda uku da malamai na karantar da mu. Ina da yaƙinin abun da Dauda ya yi tunanin jihar Zamfara haka take, kamar shugabancin ƙila kansila ne da kawama da yan waɗitai ya zo ya ba al'umma ta labari ko ya rarraba musu takardar indigene, ya ba su kila support na karatun firamare. Kila Dauda haka ya yi tunanin haka a shugabanci, because ma'aikacin banki ne, bai da wani technical experience akan harkar administration, bai taɓa wani aikin komi ba. So don haka shi administrations ko harka ta dealing da millions of mutane ba wani abu ne da zaka zo a pejin ka kai ta rescue mission, rescue mission. Shi rescue mission ba wani abu, ba short term planning ba ne, ko ba wani abu ne wa mere peace, ba biya peace of mouth da zaka faɗi. Abu ne wanda you go into actions, ka yi practicalize abun nan, ka yi proving. So issue ɗin razana, Dauda ya razana ga shugabancin jihar Zamfara. Inda zaka tabbatar da ya razana, mi an na kai ta granting interviews. Yanzu haka Dauda ya granting interview ga three different media houses. To mi an na kai ta surutu? Alhaji, kai swing into actions, ka tafi ka fara aiki. Billions of naira da aka kaka tunanin cewa wai kana da su, ka hikkai da su, kamar yadda wani dan uwa Ahmad Mararo yake cewa ana tunanin zakka ma kawai in ya hikkai sa ta baitul mali yana iya ma jama'a aiki. Ba yana ta allegation na cewa mun kwashe kuɗi ba, ya hikkai da zakka ta yayi aiki ga al'ummar jihar Zamfara.
Kuma kana ra'ayi irin wannan kenan.
Baya ne ya hikkai da yayi aiki da al'ummar jihar Zamfara, sai ya zo ya dinga kiran, in ma Tinubu zai kira shugaban kasa, ya kira ya kwamishinan ayyuka. Amma daga hawanka 48 hours, daga hawa ka fara addressing yan jarida, to da kai ne ai bai kamata ba. So don haka ni abin da nake cewa, mai girma gwamna Dauda Lawal Dare ya yi focusing, ya fara aiki, ya ya fara zuba ayyuka, ya shehida su ga suna a gani with the visible eyes na jama'ar jihar Zamfara, mu yi proving na cewa lalle rescue ya zo. Amma ka zo ka fara cewa ai ta hankuri, ai ta hankuri. To hankuri za a ci? Mu hankuri mun kai ta ba jama'a? Ai ba hankuri mun ka bayar ba. Matawallar da ya ɗauki DGs kusan kwara 200 a jihar Zamfara, hankuri ya ba su. Da ya ɗauki SSA kusan kwara 90, hankuri ya ba su. Da ya kwamishina 25 zuwa 26, hankuri ya ba su. Da ya ɗauki ma'aikata permanent and pensionable mutum 12,000, hankuri ya ba su. Recently ya ɗauki State University ma'aikata, hankuri ya ba su. An yi formalizing process, something like that. An biya promotion, yan pension, an yi ƙoƙari an yi biya, despite akwai challenges na yadda revenue din mu ke tahowa da kuma federal allocations din mu. Ai ba magana hankuri ba ce. Malam, kai swing into actions, ka fara aiki, a ga aiki. Duk rubutun da Dauda ka yi, in ka bi page ne na Twitter da Facebook, ba abin da ya rubuta kafin zama gwamna, rescue mission, rescue mission. Bai taba cewa ko yi hankuri ba, bai taba cewa ba, sai yanzu zai fara ba mu hankuri. So ya kamata mu fahimci wannan.
Baka ganin ya duba asusu ya ga babu ko sisi, ba zai tayar masa da hankali ba?
In akwai rubutun da ne shekaran jiya wanda wasu sun ta nasu interpretation da misunderstanding.
Eh, to ai da ke zuwa mai tambayar tun da za ma tambaya ce samu ita formal.
Honorable, ina gaskiyar zargin da gwamna Dauda Lawal Dare ke yi wa cewa Matawalle ya yi awon gaba da manyan kuɗaɗen gwamnatin Zamfara da kuma wasu ƙadarorin gwamnati?
Eh, yanzu bari mu fara da issue ɗin AC. AC da TV da refrigerators.
Da wanda ce da ya kwashe.
Ya ce wai an kwashe. Don girman Allah, ni yanzu as DG Zagis da gas cooker. Gas cooker sai ka ce cin abinci ka zo yi. Sometimes in ka zo aiki, I'm sure Dr. Anas na wurin plate abun nan flask ga na ruwan zahi. Dama da zarar ka ɗan aiki sai ka ɗan je ka kurɓa ruwan zahi ka ci gaba da aiki. Lokacin da ya kamata ka ɗan sha ruwan faro sai ka sha. Amma ina ruwanka da gas cooker? Eh, ai is a taboo. It's a ridiculous gare ka ba a ce kana gwamna ka tsaya kana labarin wai refrigerators, ACs, TV, gas cooker an kwashe. It's a taboo, it's a slap. Ni to me it's a slap. As a DG Zagis, wallahi wallahi Ki je yanzu na baki live challenge, na ba Thunder Blowers da dukkanin media da ke kallo na live challenge, su je Zagis su gani akwai cabi da mun ka ɗauka wadda ba namu ba. In as much as ina DG, Director General for that matter, ban ɗauki AC ko TV ta Zagis ba. What do you think akan gwamna, for that matter, gwamna a ce wai ya kwashe TV, refrigerators da ACs?
Ya zama wani
Wallahi wallahi na baki live challenge, DA ɗina na nan. Luckily enough, DA ɗinmu classmate ɗin Dr. Anas Sani Anka ne. Ka kira shi ta waya ma ka yi verifying. Mun ɗauki cabi ta Zagis? Ni as DG da SA ɗina, cabi ba mu ɗauka ba. To ya za a ce wai a Government House gwamna ya ɗauki wani refrigerator?
Da gaske.
Wani kalar da refrigerator gwamna bai gani ba? Duk wanda ya je gida ne na Abuja ko ka zo gida ne na Gusau, kai ka san da gwamna ya yi ƙarfin AC, ya yi ƙarfin refrigerator, ya yi ƙarfin TV. Babu kalar TV duniya da bature ya yi wadda mata wallahi bai gani ba. So wannan magana sharme ce kuma kame kame ne. Issue din an bar zero account, wannan sabo ne cikin gwamnati, dan yana sabo ne yake kallon an ban mai zero account. Amma akwai takardu waɗanda na yi sharing ɗinsu a social media, a Facebook page ɗina na kuɗin da mun ka bari, wanda abin da kawai suke bukata shi Dauda ya yi amfani da technical know-how ɗina ya processing ɗinsu.
Na karanta.
Muna da 20 billion da mun ka ban ma Dauda, that is 11 billion, kuɗi ne waɗanda zai yi processing ɗinsu. Zan baki takaddun, ga su. Ku da kuke da kyamara ana iya yada wannan.
Ɗauka.
One of the confidential document ne da transition committee na ba gwamnatin Dauda.
Ya ba
Za ki ga wannan page ne yake table content na abubuwan da transition content ya dauka. Ga table din. Wannan table din ya yi specifying irin asset and securities. Asset, it means kaddarar da an ka ban ma, an ban ma kaddara. Mun ban ma Dr. Dauda Lawan Dare kaddara ta 11 billion 162 million naira and 29 thousand naira 174 91 kobo.
Thousand.
This is the amount da mun ka ban mai a matsayin asset. Don sai securities, kuɗi da ake na securities da ake managing, mun ban mai almost 5 billion 462 Yanzu haka, wanda abun da suke bukata su wa'annan kuɗin.
Yanzu haka.
Ina kallon mutane na ta interpretation, suna ta nasu faɗin ra'ayi, suna wani yana ta kabra da kai na cewa ai wa'an ba kuɗi bane da an ka isko su tsura.
Wana ta faɗin nasu ra'ayi.
Duk wanda ya shiga cikin gwamnati ya sayar da tsarin gwamnati yake ita gwamnati Continuous process ne.
Dama ba wace ai.
Yanzu tana iya a kaddara a maybe Anas he wish ya sai min da Thunder Blowers a matsayin kamfani, ba lalle bane in tarar da kuɗi tsurarsu. Ina iya in tarar da liabilities, assets.
Assets.
Anas ya mu wancan aiki, ya mu wancan aiki, ya mu wancan aiki, in zan fitar da kuɗi ga kadarori, something like that.
Filaye da
So don haka wa'annan su ne kuɗin da muka ban ma gwamnatin Dauda Lawan Dare. In dai ya tabbatar da lalle rescue mission ɗin ya zo, government is a continuous process. Ya tahi ya yi wasu Ya yi putting ɗinsu, ya fara gabatar da aiki.
Life to ga abubuwan.
Mu ba mu buƙatar wani kai ta adireshin 'yan jarida. No, abinda an ka ban ma sai ka yi aiki a kai ne, ka yi materializing ɗinai, ka fara aiki. So abin da ya kamata al'ummar jihar Zamfara su sani, magana cewa mun bar zero account, wannan ƙarya ce.
Gaskiya.
A kawai ya faɗi son zuciya ta, ya faɗi ra'ayi nai. Ku kalli dukkanin hirace-hiracen da ya kai, babu adalci guda da yake ma gwamnati mai barin gado, gwamnatin da tabbar gado, babu adalci guda. In ka zo sector ta ilimi, sector ta ruwan sha, lafiya, ina, babu inda bai yi damaging ɗin gwamnati ba. To haka ake yi, Alaji? Ba haka, Alaji. Ka kyale abu, ka zo ka fara aiki, ka ma daɗa kunnen ka.
Su mutane sai su yi alƙalanci.
If No, ai inda ba ya daidai ba, ai akwai channels, akwai channels ake
Ba shi aka nufi ba. Abinda kuke expecting da ya zo ya aiki, sai abin mutane su yi alƙalanci.
Kawai yayi aiki, yayi aiki.
To yanzu kaga gwamnatin nan ta shi Dr. Dauda yanzu da kake fasa ma baki ta fara naɗa mukamai.
Na'am.
Wani sharhi za ka yi? Shin mukaman nan da ake naɗi, shin sun fara tsorata ku cewa ya ɗauko layi na naɗa mutanen da irin ku kun kasa naɗa su?
Gaskiya babu wani tsoratawa, babu wani tsoratawa, domin kama ka hita batu wani SHN da SSE, go to SSG. SSG din da an kai wani technical know-how gare?
Sun ce director ne.
Menene background dinai?
Director ne suka ce a lottery Trust Fund Abuja.
To kaga takarda, kaga evidence, kaga evidence.
A ban gani.
Kaga evidence.
Takarar gwamna ya sai fom na takara.
Eh, sayan takarar fom ai kowa na iya sayan takara. Ni na wuri na iya sayan takara, ina iya sayan fom in takara. Abinda nake son ku sani, ni dai wallahi kamar yadda nace farko, ban yi ma wagga gwamnatin wai mummuna fata, because jihar Zamfara jihar mu ce, kuma ci gabanta muka so kowa ko a sama. Amma dai mu ɗauki mu yi critical look into background na yadda abubuwa ka tahiya. Kowa ya sani shi uban tahiyar Dauda Lawal Dare bai da wani administrative skills, bai da shi.
Kuma akwai dai na private sector.
Yawa, to private sector ai baka hada public sector. Yanzu da kaka dealing da millions of mutane, kana dealing da 14 local government, kana dealing da ward kwara 147, kana dealing da rural areas wanda ina da yakina akwai ƙauyuka, kai akwai ward ward ɗin da Dauda ko rantsuwa ne yanzu ban kafara wallahi bai taɓa taka su ba, bai san wani hali suke ciki ba.
Kai.
It's quite different da private sector, it's quite different. So tun nan wurin Dauda yana buƙatar da ya tashi tsaye abin da ya kamata, ya nemi mutanen da za su taimako ne domin ya yi abin da ya kamata ya samu nasara. In kin ka ɗauki deputy gwamna, deputy gwamna wani experience a garai? Quite alright, mun san cewa ya je house, at least ya je house, yana da experience na legislation. Ba za mu zama blind ba. Shi da yake blind Yawa, ya ce na local government.
Ya ce na local government.
So in har wannan mutum yana iya taimaka mai, to shi ya kamata ya dinga coaching ɗinai domin a samu nasara. Amma in kin ka ɗauki SSG, babu wani substance. SSG ba wani abu da yake iya contributing, dan bai da technical know-how ɗin da zai iya cewa ya zama heart na gwamnati, because SSG shine
Amma shi shine na policy coordination.
To kai kana gani yana iya coordinating To ka gani, so don haka waɗannan mutanen mu based on mukaman da ya bayar, mu dai
I don't know much about it. Na ka aji su Shatima Rijiya kaka wanda su magana da yawu nai.
a Shattima Rijiya shi wannan kai kana kallo ka san da Shattima Rijiya wannan, mu gayi mu kanmu gaskiya, babu substance.
Su Mustapha Jafaru
In dai magana a zo a faɗi gabas da yamma ne ke rimis su, wannan shi zai iya yi. Amma magana wai mutum ya zama ma wai spokesman ko ya zama mai hitan ma da press release, wallahi wannan ga kai expecting wani abu tangible wurin nan. So don haka in dai ana dawo magana gaskiya, a jawo mutanen ƙwarai su yi aiki domin ci gaban jihar Zamfara, a dawo mata. Abu na ƙarshe da nake ko abu gaɓar wannan tambayar da kai da nake so in ja hankalin mai girma gwamna, ya ƙyale magana heaping blames, shifting blames na cewa wai ba a yi kaza ba, a yi kaza ba, ya aje shi gefe, bai yi wannan a tusa ba ta hura wuta. Ya tsaya tsayin daka yi ya yi proving kai ne yadda ya ce rescue mission ya zo yi da shi da tawaga ta yi, to ya yi rescue mission din. In ko zuwa ya ta heaping blame, to wallahi shekara 4 ka kyafta ido ne. Balle mu muna da yaƙinin da izinin Allah sai mun dawo ma gwamnati, domin abun da ya kawo shi ga gwamnati ƙarya ce. You cannot fix something on nothing kai expecting where is standing. Ƙarya ce. You can't fix something on nothing kuma kai expecting is standing. To mu muna da yaƙinin da izinin Allah za mu dawo. To ɗan lokutan da aggare, 'yan watannin da aggare, ya hanzarta ya wani abu tangible domin ya bar legacy, domin mu dai alhamdulillah mun bar legacy. Ai personal a matsayina na DG Zagis, ni na san na bar legacy a Zagis, kuma I'm proud na cewa na aiki da mai girma gwamna, kuma na yi abun da ni yi, kuma na gode ma Allah. Haka sauran Wallahi babu regret, babu regret wasu ba ko.
da wani regret. To wayannan alherai ne al'ummar Zamfara za su ci gaba da tuna Bello Matawalle da shi a gwamnatance?
To wallahi kayan a te ko ina, shi dai shugaba an ce jagora al'umma ne, kuma Allah a musulunce ma Allah ya ba jagora damar ya ɗibi baitul mali ya dinga taimako al'umma ta yi. Za a ga dukiyar su ci. Don haka yanzu ta faru shekaran jiya jiya na wurin ya taya Rima Bakura specialist. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, ina da aboki wanda ɗan ɗanai jariri ne bai da lahiya, mata ta ka ce min, "DG, kaga mutumin da ya zo, wallahi ko sannu bai ce muna ba, balle mu expecting." Allah ya shiga word by word, alaji, pediatric na yara ya shiga, akwai hotuna, the record is there. Ka gane, ya ko sannu bai ce musu ba, wai shi aiki ya je yi kawai, ya ga likitoci ya san inda ya yi. To haka aka yi nan wurin a marasa lahiyar nan akwai wanda wallahi 5,000 in ka bashi yana iya ya warki.
Kware ku.
I can recall, ba zan so faɗi suna ba, akwai wani mai dukiya a nan Zamfara, wane bai da lahiya, ko da an haje Kaduna, likitoci wallahi suna ganin wannan dan uwan wannan mara lahiya ya zo, sun haga motocin da ya zo da su, sun ka ce Sun likitoci na kira wannan mai kuɗin, sun ka ciwon ga mara lahiyar ba ko wani frustration ne, ya ƙoƙari ba shi wani abu. Wallahi yana tura mai 250, ba a yi kwana 3 ba sai ga da kaina ya kawo kaina ya gusa, ya baro Kaduna ya ce shi ya warke. So ina ba ku wanga misalin ne domin ku san cewa shi shugabanci ba wai rescue mission ba ka zama kankamo wai kai aiki ka zo yi, ƙarya ce, ba a haka nan. In ma har kana da wannan mentality na cewa kai ba ka ba kowa komi, shi mara lahiya saboda rashin imani ka isko mara lahiya baka iya bashi ₦1000 wanda ya dan jiya sayo yan ledar lemu da ɗan ayaba da yan ledar fiyota ya sha, ka ciwo kai rescue mission ka zo yi. So ina ba dukkanin shugabanninmu, musamman wanda an sama shawara na cewa rescue mission ba hauka ba ce, kuma gwargwado mu mun san me aka nuyi da rescue, a ceto al'umma ko Yawa, to ka te ganin mara lahiya, ko ka te wata sallar jana'iza, ko ka te wani jaje na wani ibtila'i gobara da ya samu jama'a, ka te kawai ka yi addu'o'i ka tashi ka san inda kai.
Ai taimakon su ma na cikin rescue.
To ni kai, are you rescuing them? You are not rescuing them.
Za ka samu lada ko?
Kuma za a samu lada, amma kuma kina ina hiyayyen halitta ya ga wani ba ƙauye ya zo ya ci mumuyo shi, ya ce a bashi garken tumaki, ya ce ya ɗiba, ya ɗiba, ya ce a ƙara mai, ya ƙara mai, ya ce a ƙara mai, ya ƙara mai. Kawai yadda ya ga kyautar mata wacce ta tunani nai yayye kuwa isko al'ummar garin su, ya ce jama'a ku taho, na isko mutumin da yana kyauta bai tsoron talauci, na isko mutumin da ya kamata mu yi shahada mu sallama mai mu bi shi. Me ya kawo haka? Kyauta, alheri ya jawo shi cikin addinin musulunci har ya jawo yan uwa nai. So haka za a mulki mutum ya tafi asibiti ka kasa ba da FBN, kuma idan mun zo mu yi magana a ta cewa wai hassada muka yi, hassada ni Alhaji gwargwaro Allah ya ruha mana asiri, babu wata hassada. Mu abin da muka so al'umma su ji daɗi, kamar yadda ina so in ba Dr. Anas ansa ne akan jin daɗin da al'ummar jihar Zamfara ba za su mance ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, hajiya, wannan matar sai da ta ce Allah ya ji kan Matawalle ba da ya mutu ba, da Matawalle ne ya kai mana ziyarar nan da minimum sai an ba mu 20,000 20,000 duk gado. Su wannan yana ɗaya daga cikin abin da ba za a mance da Matawalle ba. Abu na biyu, al'ummar jihar Zamfara duk wanda ba butulu ba bai taɓa mancewa da gwamnan jihar, tsohon gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle ya taimaki families daban-daban, ya taimaki families. Ni kaina da nake magana, yayana Alhaji Bashiru a taka sarkin motar mai raza gwamna welfare secretary, gwamna ya taimaka, ya mai taimakon da har ya kowa ma Allah bai mancewa da shi, ya mutunta shi. Lokacin da zai zo ya yi tahiyar mai daraja gwamna, gani ga Matawalle, ga Alhaji Tukur Dan Fulani chairman na party, ga shi a taka, ga Mikaelu Aliyu DG political matters. Haka mun kai jawabai na musamman. Abinda Matawalle ke cewa, sarkin mota ya kamata ko dan mutuntawa da mun kama Hassan mun ba shi mukami, ya kamata ka zo ka yi supporting gwamnatin mu. Abinda muke cewa ba muna cewa wai sai mun yaƙi kowa ba ko mun ce sai kowa ya zama namu ba. No, ya za a yi mu taimaka ma juna a samu ci gaba. Har gobe sarkin mota bai mancewa daga ranar da ya fara mu'amala da Matawalle zuwa yanzu, har gobe ce me yake Hassan, wai haka Matawalle yake, haka Matawalle yake, yabo ne kawai yake yi. Ya za a yi to mu yanzu a family ɗin mu manci da Matawalle? So haka za ki je ɗaiɗaiku a garuruwa daban-daban da unguwanni, yare ga suna an ba su SA, SSA, wasu da shi ne sun kate sun kai karatu, wasu da shi ne sun ka gina gidaje. Ba za mu mance da Matawalle ba. Akwai status na mutane da yawa da Matawalle daga wanda ba za mu mance da shi a rayuwa ba. Har duniya ta daɗe ba zan mance da mai girma gwamna ba, because ban taɓa tunanin zan jagoranci wata hukuma ba kuma in ba da gudunmawa ga Allah ya kaddara Matawalle da kaina ya jawo ni kuma na shugabanci a wannan hukuma, kuma na yi abin da nake iya yi na kawo mata ci gaba. Kuma har gobe ina alfahari da na jagoranci hukumar Zagis kuma ba ni regretting. Iyaka ba za ka rasa kurakurai ba here and there na ƙasa na ɗan adam, wannan muna roƙo Allah ya yahi muna. So don haka al'ummar jihar Zamfara ba za su manci da mai girma gwamna ba a wurare daban-daban. Dokta, babu lokacin da za mu iya cewa mu taɓa ina. In ka ɗauki almajirai ba za su mance, almajirai ba za su mance ba. I'm sure in ka gayyato Dr. Atiku Balarabe Zawo, ya shugabanci hukumar kula da almajirai, shi zai gayi ma figa almajiran da Matawalle ya ɗauka. Lokacin da wasu gwamnatoci na kora almajirai, Matawalle cewa duk almajiran Najeriya su dawo Zamfara, shi yana da wurin ajiyar su. Alhaji, ka ɗauki mutumin da kawai zai ya san darajar Qur'ani, ya riƙe yaron da zai zo ya karanci Qur'ani wanda ya haddace shi ko ya san yadda aka karatu nai. Kai wannan mutumin zaka ce al'umma za su mance da lagasin da ya bari? Ba za a mance ba.
Wajen hajiya, tambayar ki ta ƙarshe.
Wane jan hankali za ka yi ga magoya baya Magoya bayan ku na jam'iyyar APC dangane da ci gaba da kariyar manufofin na jam'iyyar APC?
A jan hankali ba komai ba ne, kamar yadda ni ce, ita dai jihar Zamfara jihar mu ce. Jihar Zamfara ba jihar Dauda bace, ba jihar Matawalle bace, ba jihar Shehi bace, ba jihar Dr. Sani a Anas Sani Anka bace, jihar mu ce baki ɗai. Ba wani wanda zai bugun gaba ya ce yau ni an riƙe ni adda jihar Zamfara ta wuce kayana ne in sa ta aljihu, ba ni iya wannan bugun gaba. Ko kai shugaba da anka naɗa cewa an kai kai bawan su ne. Abinda malamai suke gayi muna, sayyidul qaumi khadimuhum, shi shugaban mutane mai musu hidima ne, bawa ne. To maganar ma shugaba ya zo ya shiga jeep da bindigogi ana korar jama'a, labarin banza ne, mu wuce wannan. That is why yana ɗaya daga cikin reasons inda mai girma gwamna, wallahi ni da ni tare da shi mun sha mu je masallacin Juma'a, bakin titi zai ce ai sauri ai parking na ya tsaya cikin talakawa ya sallah tai. The reason why, because sallan ma da mun ka zo yi, Allah mun ka zo na ita, ba ya zuwa kai ka nuna kai gwamna ba ne. Da wanda a gwamna da wanda ba kowa ba, duk Allah muke bauta. Wannan yana nuna mana cewa babu inda zaka nuna cewa kai kana da wani authority. So abin da muke kira ga musamman 'yan jam'iyyar APC, su kasance masu bin doka da oda, sannan kuma su yi ma wannan gwamnatin fata alheri. Inda mun ka ga matsaloli, mu za mu yi kula attention a gyara. Inda muka ganin ya kamata a yi pushing can, za mu yi pushing domin a tsira tare
Da wajen masu gidajen ku za ku kare ku.
A kuma a wannan quite alright, because yanzu ka ɗauki gwamna for that matter, a ce wai ka zo kana cewa wai ban taɓa ganin jihar da jahilci da zalunci ya yanke cibi ba irin Zamfara. Kana suka ma kanka wuka, kana ƙoƙarin cewa al'ummar jihar Zamfara jahilai ne. A'a, ko Matawalle haka ce ma jahili, ko Matawalle haka ce ma azzalumi. Alhaji, kana gwamna kana yawan maganganun. So ina kira ga mai girma gwamna, ya kamata ya san irin kalaman da ya kai, because yanzu shi Dauda zai ji daɗi yanzu in ce mai jahili azzalumi? Zai ji daɗi? Ba zai ji daɗi ba. Sannan kuma ni ba zan so in ce mai haka nan ba, domin ba a mai wannan tarbiyyar ba. Gwargwado mun nemi ilimi na addini, mun nemi ilimi na zamani, so ba a muna wannan tarbiyyar ba mu kalli manyan mu mu ce musu azzalumai, jahilai. Mutum ko ya zalunci ko ya jahilci, abin da musulunci ya ce, mostly duk lokacin da annabi yana da'awa cikin sahabbai ne, yakan ce me yasa mutane suke abu kaza. Ba zai ce sahabi wani ba, kowa ne ba kauye wani, me yasa kai kaza, me yasa mutane ke abu kaza. Ba za ka yi pointing mutum ba, ka waɗi ka yi pointing ɗin ka ce mai za azzalumi ne ko jahili ne. So yana kira ga mai girma gwamna ya san irin maganganun da yake yi, because lokaci ya wuce da ya kamata mu zo mu dinga trending words ko muna pinpointing juna, muna suka juna. An wuce wannan siyasar. Abinda nake son ansa ga tambayar ki, su 'ya'yan jam'iyyar APC mutane ne masu bin doka da oda. Mun ga abin da ya faru bayan an yi declaring zaɓe akan zalunci. Bayan an yi declaring zaɓe akan zalunci, babu wani ofis na APC da an kabari, ko da kwalbatan window ne, ko ina sai da an kaɓa ɓalle komi. Ki je Skill Acquisition Center, wuri ma na gwamnati, offices na Skill Acquisition Center an ɓaɓɓalle, an kwashe kayan jama'a. Su haka ake yi. Wannan yana nuna ma cewa, dokta, 'ya'yan jam'iyyar APC mutane ne masu son zaman lahiya da son ci gaban jihar Zamfara, because muna da yara, muna da matasa, mu kanmu muna iya sanya ƙananan kaya mu je mu ɓaɓɓalle ofisosan PDP, amma ba mu ba. Mun zo ido an yi setting committee. Yanzu wannan is a challenge ma ga wannan president gwamnatin ta yi bincike. Ba wai dan PDP ba, ko dan APC an haka ma da hannu na kwasa kayan al'umma. Akwai NGO offices da an ka je an ka kwashi kayan su, A tai a yi flushing ɗinsu su fuskanci hushin hukuma.
Wallahi.
Su don haka mu abin da muke faɗi, hajiya, 'ya'yan jam'iyyar APC, ba wai ina so in ci musu albasa ba ne, suna ƙoƙarin bin doka da oda, but still ina kira gare su su bi doka da oda, su yi biyayya ga gwamnati. Da izinin Allah, ga gwamnatin tana da 'yan watanni, za mu yi crushing ɗinta, za ta tahi, kuma za mu dawo mu ci gaba da aiki inda mun ka ɗora da izinin Allah. Kuma ina yi ma wannan gwamnati fata alheri, kuma ina godiya sosai ta musamman ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana, wanda yau Allah ya kaddari mun yi mulki na shekara 4 ko mun gama. Kuma alhamdulillahi, waɗanda suke da basira, wanda suke da tunani, wanda suka san me suke yi, sun ga abin da mun kai, mun yi taimako, mun jefa hannuwanmu inda muke iya kaiwa, mun taimaki jama'a. Ni kaina na a karan kaina na ba mutum kusan kwara huɗu appointment letters, permanent and pensionable, a wurare daban-daban.
Na taimaka ma mutane, an ƙara musu promotion. Na yi amfani da ɗan damar da Allah ya ban na taimake su da ya kamata da Allah ya kaddara in taimaka mawa. In terms of welfare, dama mai girma gwamna abun da ya koya mana, ku taimaki al'umma. Ban iya tuna wallahi hajiya mutumin da na taimaka da kuɗi da abinci da abun makamancin haka. Sai dai a matsayinka na ɗan adam ba za ka iya gane kowa ba. Allah ma da ya halicce mu yana da taska arzikin da zai iya ma kowane ɗan adam arziki, amma sai ya wani da talauci, ya wani da arziki, ya wani da ilimi, something like that. So don haka mu muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya haɗa mu da mai girma gwamna ya ba mu wannan opportunity din, kuma muna godiya ga al'ummar jihar Zamfara da suka ba mu wannan dama muka yi shugabanci na shekaru 4. Kuma ina kira ga 'yan jam'iyyar APC su kwantar da hankalinsu, da izinin Allah mai daraja gwamna zai dawo, kuma za a ci gaba da tahiya inda aka tsaya. Kuma a kahin a yanke hukunci ma muna tunanin mai girma gwamna zai samu babban matsayi, mukami a Abuja, wanda da izinin Allah dukkanin magoya bayan mu za su dara kuma za su yi farin ciki.
To.
Dr. Anas Sani Anka, ina godiya gare ku na wannan gayyata da kuka min, hajiya da cameraman, ina godiya gare ku.
Problem DJ.
Assalamu alaikum.
To, a madadin shi bakon namu da abokin gabatarwa ta da dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'asala.